Ɗaya. Allah ya kare mu daga dukkan musifa da bala'i da tashin hankali. Allah ya tsare mana ƴaƴanmu, ya tsare mana mutunci, ya tsare mana tarbiyyarsu. Abu na ƙarshe shine abin da ya faru a Kano ɗin nan na wani ɗan ta'adda da ya kashe wata yarinya 'yar shekara 5. Wannan abu ya tada hankalin kowa, har shugaban ƙasa sai da ya yi ta'aziyya akan wannan. Kuma mu dai ban taɓa gani dai a tarihi, ban taɓa ganin abin tausayi ba wanda aka yi a zamani na wanda ya kai wannan ta'addancin ba. A ce malamin makaranta ya ɗauki yarinya 'yan makarantarsa, wasu ma suna cewa shine shugaban makarantar, yana koya musu boko, amma har ya nemi kuɗi a wajen iyayenta a bashi miliyan 3 a ciki, kuma ya je ya kashe yarinyar nan, ya daddatsa ta, ya zuba ta a buhu. Ni ban taɓa ganin ta'addanci irin wannan ba. Amma nan saƙo ne fa gare mu dukanmu. Saƙo na farko zuwa ga gwamnati. Lallai idan irin wannan abu ya faru, a dinga saurin gaggawan kashe wanda ya yi da ya masa hukunci, tunda wannan ba za a sha wahala ba wajen kes ɗin, saboda ya riga ya faɗa ya yi, duk duniya ta ji. Al'itirafu sayyidul adilla, in ka ce na yi, ka hutar da kowa. Saboda ka irin wannan kamata ya kai su alkali nan da nan ya musu hukunci, kuma hukuncin a yi shi yadda kowa zai san an yi. Yanzu Saudiya da ake yin hukunci a fili, akwai fili da zaka tara a Saudiya, an ka je ka tara an fito da mutum gashi a tsaye, a sa takobi a fille kansa, kowa ya gani, jikinsa ya sanyi. Ƙasa Amurka da ba sa filla kai, ba sa ratayewa, sukan yi allura ko su sa mutum akan kujera su haɗa masa wutar lantarki. Shi ma ana nuna, sai a ɗora ka akan kujera a danna maka wutar lantarki ta girgiza mutum sai ya mutu, ko a yi wa mutum allura ta poison ya mutu. Wasu wai kisan wai na yanci ne shi wannan, a buga maka wutar lantarki ta kashe ka, ko kuma a maka allura ta kashe ka. Akwai ƙasashen da suke rataya kamar Najeriya, rataye mutum ake da igiya har sai ya mutu. Akwai kuma ƙasashen da suke harbewa da bindiga, akwai kuma ƙasashen da suke fillewa da takobi. To kowa wani iri za a yi, a yi shi kowa ya san an yi, cewa mutumin nan in filla kai ake, an fille masa kai, in ratayewa ake yi, a rataye shi, in harbewa ake da bindiga, a bindige shi, idan kuma wato allura ake yi irin ta Amurka, ko kuma wuta za a sa masa shakkin ya kashe shi, a dai jama'a su san cewa irin masu wannan aƙidar an kashe su. Domin abin takaicin shine an sa 'yan sanda Najeriya suna ƙoƙari wallahi da jami'an tsaro, za ga sun kama 'yan ta'adda da makamansu da komai, su faɗa ga wanda suka kashe, daga nan sai ka ji labarin ya tsaya. Baka ji a wani kotu aka yi hukuncin ba, yaushe aka yi hukuncin ba, an kashe sun, an zartar da hukuncin. Aƙalla ma a ce mana an zartar kuma an kai su, an sa hannu kuma an kashe su. Ko da bamu ga gawarsu ba, ko da bamu ga lokacin da aka kashe su ba, dai mun tabbatar cewa an kashe su. Wannan zai kwantar da mutane hankali. Sannan sako na biyu zuwa ga iyaye. Kun ga iyaye, hotunan 'ya'yanku da kuke ɗauka kuke sawa akan Facebook da WhatsApp ƙanana, kuna ga kamar sun yi kyau, ku yi musu kwalliya, ku yi musu ado, ku sa musu abin nan ribam da waye da waye. Wallahi jawo musu musifa kuke yi, kuma jawo kanku musifa kuke yi. Domin bayyana arziki da kyawun 'ya'ya da irin yadda ake ƙaunarsu yana cin abin da ke jawo 'yan ta'adda zuwa ga ɗauke yara, kuma yana jawo musu baki. Ke kina ga aiki ta yi kyau, kyakkyawa ce, a bar sha'awa, a bar ƙauna, sai ki sa ta mugu ya gani, maye ya gani, ɗan ta'adda ya gani. Kun sa wa 'ya'yanku gwalagwalai a fuskar, a cikin wuyansu, da ɗan kunne da sarƙa da yari, wani mugu ya gani. To wannan yana cin abin da yake jawo, wato kun ga da wallahi yaro ko an goya shi ma lulluɓe shi ake yi saboda baki. To a dinga kula wajen sakin yara haka da barin suna tafiya su kaɗai, da sauran abubuwa da ake na sakaci wajen zuwa makaranta da wajen dawowa. Da wallahi da wuya kaga yaro shi kaɗai yana tafiya ba babba kusa da shi, amma zai ga yaro shi kaɗai, ko wannan tafiya da muka yi, na ga wata yarinya ita kaɗai tana tafiya. In makaranta za ta, me yasa ke uwa ba za ki fito ki raka ta makarantar ki dawo ba? In an gama ki je ki taho da ita. Aikin me kike a gida tunda ba ta nan? Amma kuma yaro shi kaɗai ya ɗau jaka ya tafi makaranta. Da kuma wannan sako ne gare ku. Sannan na uku, sako ne ga masu makarantun private da na gwamnati wajen ɗaukan malamai. Lalle mu ƙara yi wa malaman da muke ɗauka screening, mu tabbatar cewa malaman wallahi ba 'yan iska muka ɗauko ba. Wasu za su zo makaranta saboda makarantar ta yi daraja ko ta yi kima ko ana kawo 'ya'yan masu kuɗi.